Zabarmawa 'yan Nijar da canza ƙasa. Tunda ba ku kaɗai ba ne 'yan Nijar wanda suka bar Nijar. Don haka ku zo ku raba mu kan al'umma. Da Bahillacin Nijar, da Tuwarakakin Nijar, da Bahaushen Nijar, da Bazabarman Nijar, da Bujin Nijar, da sauran duk wani a cikin ƙasa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin ƙai. Na ci karo da wannan bidiyon wannan bawan Allah dangance da matasanmu na Nijar, 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, kuma 'yan uwanmu na musulunci, 'yan uwanmu na jini. Sakamakon wani al'amari wanda ya faru suna ta cece-kuce, mun kaga ya dace a matsayinmu na musulmi, duk abin da zai samu musulmi ɗan uwanka, yana da kyau in na farin ciki ne ka fito ka nuna farin ciki, ka taya shi farin ciki. Idan kuma na baƙin ciki ne, ka fito ka taya shi baƙin ciki. Idan kuma wanda ya kamata ka ba shi shawara ne, to ka fito ka ba shi shawara. Domin al-muslimu akhul muslim, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Don haka kaga kenan a ‘yan uwantaka ta Islama shine dukkan abin da kaga zai cuci ɗan uwanka musulmi, to yana da kyau ka ba shi gudunmawa, ka taimake shi. Abin da yake faruwa dangance da wasu maganganu da suke tasowa na ƙabilanci a abin da ya shafi wa'ansu daga cikin ƙabilun Nijar wanda ba za a ambaci sunansu ba, da kuma ainihin maganganun wa'ansu wanda suke faɗan cewa a raba ƙasa. To lallai wannan maganganu ne masu muni, kuma wannan maganganun ko mun sani ko ba mu sani ba akwai alamar cin amanar ƙasa. Domin ku maƙotanmu ne, irin wannan ya taɓa faruwa a ƙasanmu kuma kun riga kun sani, kun gani da idonku. Abin ya taso kamar wasa, wa'ansu suna cewa ana nuna musu bambanci, a ɓangaren su ake samun man fetur ɗin da ake riƙe ƙasar Najeriya baki ɗaya, kaza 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 kaza, an maida su saniyar ware, saboda haka su yanzu dole a raba ƙasa a ba su. Ana ganin abin kamar wasa, abin ya ɗauki sabon salo. Maƙiya Allah suka shiga cikin wannan al'amarin, maƙiya ganin ƙasarmu tana dunƙule suka shigo. Abin ya zama, abin ya yi ƙamari, ya bunƙasa, ya zama ainihi tashin hankali. Shine nake nufi da Biyafara. Aƙalla sai da aka kashe mutum sama da miliyan 2. Duk wani wanda zai ce maka miliyan 1 aka kashe da 500,000 ko kaza, ba shi ba ne magana ta haƙiƙa. Magana ta haƙiƙa wadda muka samu a wajen magabatanmu, an kashe mutum ya fi miliyan 2, wanda ƙabilun nasu su ne mafi asara ta rayuka, sannan ainihi sauran ƙabilun da suke cikin Nijeriya.
Da jami'an tsaronmu har da ainihin al'umma cikin Nijar da yawa sun rasa rayuwarsu a cikin wannan faɗan ƙabilanci na a raba ƙasa wanda ya faru a Najeriya. Kun sani sarai, ba ku sani ba wa'annan matasan. To yanzu menene na ainihin tasowa ku ɗauko irin wannan al'amari bayan abin kun ga izina, abin ya zama darasi, amma kuma a ce yanzu wa'ansu suna da irin wannan tunani? Ba irin gudunmawar da Nijar ba ta ba Najeriya ba dangance da wannan ganin wannan kasantuwar Najeriya ta zanto ƙasa ɗaya, ya zanto wa'annan da suke gurin a raba ƙasa ba su samu nasara ba. Tsakanin rayuka na 'yan ƙasar Nijar da dukiyoyinsu, Allah ɗaya san dukiya wadda ta salwanta. Da dukiyar Najeriya da ta Nijar, Allah ɗaya ya san adadin dukiya wadda ta salwanta akan wannan al'amari wanda ya sako kai. To kaga wannan abin ya kamata a ce duk ɗan ƙasa mai hankali wannan abin ya zanto mishi izina kuma ya zanto mishi darasi. Raba ƙasa ba abu ba ne mai kyau, ƙabilanci ba abu ba ne mai kyau, shine abin da yake sa ƙasa ta ci baya. Menene yasa Najeriya kullum ba ci gaba, ci baya ake? Abubuwan nan biyu ne: ƙabilancin nan da sa a raba ƙasa, kullum shine ya dabaibaye ƙasar, ya hana ƙasar ci gaba. Kun riga sarai kun sani. To yanzu menene amfani ga wa'anda suke faɗin irin wa'annan maganganu a social media? Kuma in ka shigo ƙasa za ga abin ba haka ba ne. Wallahi ko zage-zagen da matasanmu suke yi a media, inda za ka zo a ƙasa sai ka ga ba haka ba ne. Da zarar ka bar media ka zo ka kalli al'umma, sai ka ga kawai al'umma ba ma ruwanta, ba ta ma san me ake yi ba. Ya kamata ya ku ƴan uwanmu wa'anda suke ganin cewa a raba ƙasar ko kuma suke so su yaɗa ƙabilanci, ku sani Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ku yi riƙo da igiyar Ubangiji baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Ku musulmai ne. Duk abin da zai rarraba kai bai kamata gare ku ba, Allah ya hana. Ku zanto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Wata rana Abdullahi bin Abbasin suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya bashi tsintsiya ya ce ya karya ta. Ba yadda Abdullahi bin Abbas bai yi hankorin ya karya wannan tsintsiyar ba, amma ya kasa. Sai ya ce, "To ka ciro ɗaya sai ka kakkarya ta." Sai ya ciro tsintsiya daga cikin maɗaurinta sai ya kakkarya ta. Sai Annabi ya ce masa, "To hikimar yin haka, duk sa'idin da kun ka zanto kuna da haɗin kai, yadda ka kasa karya wannan tsintsiyar, to ba za a karya ku ba. Duk sa'idin da kun ka wargaje, kowa ya rabu da wannan ɗaurin ya fita, yadda ka karya wannan tsinken guda ɗaya daga cikin tsintsiya, haka za a bi ku a karya ku." Saboda haka ƙasar ku ba mu santa da ƙabilanci ba, ƙasar ku ba mu santa da irin mutanen da za su zo su dinga cewa a raba ƙasa. Mu haɗin kai mun ka sani gare ku, da kishin ƙasa, da san ƙasa, da san shugabanni. Wallahi sha'awan ku muke yi, kuna ba mu sha'awa tun daga shugabanninku har 'yan ƙasa har ƙasar baki ɗaya. Amma irin fitowa irin ƙananan maganganun nan, dan Allah waɗanda suke irin wannan maganganun su ji tsoron Allah, kar su tada ma al'umma wata husuma, wadda wallahi in ka tado da wannan husumar, wallahi ba kai kaɗai za ta ci ba, za ta ci al'umma da yawa. Mutum yana musulmi ya wayi gari yana kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wala tarji'u ba'di kuffaran", kar ku zanto kafirai a bayana. "Yadribu ba'dukum riqaba ba'd", shashin ku ya ɗauki adda ko makami ya zanto yana saran wuyan shashi, ma'ana yana yaƙatar shashi. Kuna musulmi, wa'annan su yaƙaci wa'annan, wannan su yaƙaci wa'annan. Kuma ƙabilanci shine ummul kaba'is wanda yake asasa irin wannan. Shi yasa a wani hadisi ingantacce na Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idzal taqal muslimani", yayin da musulmai biyu suka haɗu, bisayfaihima, kowanne takubban su guda biyu, wannan da takobi, wannan da takobi, suka haɗu suna faɗa, sai ce: "Fal qatil wal maqtul fin nar", da mai kisa da wanda aka kashe duk 'yan wuta ne. Kila sahabbai sai suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Hadha qatilun, fama balul maqtul?" Wannan mai kisa ne, to shi wanda aka kashe me damuwarsa? Sai manzo Allah ya ce: "Li'annahu kana harisan ala qatl sahibi", domin shi yana kwaɗayi ya kashe shi ma abokin nashi.
Saboda haka shi yasa gabaki ɗaya aka tattara su, aka watsa su a cikin wutar jahannama. Kuma wannan faɗan ƙabilanci shine abin da yake kawo irin wannan. Duk inda zaka ga akwai ƙabilanci, zaka ga babu zaman lafiya wannan yanki, ko a ina ne. Duk inda kake cewa yanzu ya ishe ku abin ishara, Sudan sun kira a raba ƙasar nan, da an ka raba, wace nasara aka cimma? Kuna kallo fitinar da take yaɗuwa a Sudan. Sauran ƙasashen da sun ka jawo fitintunu irin wannan, duk yaya abin yake kasance da su? Turawa yanzu ana samun wa'ansu sun fara ɓargata wa'annan maganar. Wallahi abin da suke so kenan, sai su yi amfani da tsirari su shigo, su ba su duk abin da suke so na kuɗaɗe da sauransu, su fara tada husuma da irin wa'annan maganganu. Ƙarshen ta su fara ba su makamai, su zo su kama ta'addanci da sunan ni, da sunan ainihi a raba ƙasa, da sunan ƙabilanci da raba ƙasa. Duk wannan Turawan da maƙiya sai su samu hanyar da za su shigo, dan sai bango ya tsage kadangare yake samun inda zai shiga. Wallahi ƴan uwanmu, ku yi karatun ta natsu, ku kalli yadda duniya take. Duniya ba ta da lafiya. Kowane yanki a duniya zaka ga bai da lafiya. Ku kalli Najeriya yadda ta lalace. Ƙasar ku muke gani kuna zaune lafiya, duk da kuna akwai takon saƙa akan Turawan Faransa da sauransu. Kar kuma daga cikin ku wa'ansu su yi amfani akan abin da bai taka kara karya ba, su ja wata masifa daban. Mulki Allah ke ba da shi, ba wani ke ba da shi ba. Wanda duk Allah ɗora shi akan mulki, ai masa biyayya. Ba a cewa wannan kaza ne, wannan ya ce wannan bawa ne ko wannan kaza. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ce bi'sa al-ismul fusuq ba'da al-iman. Tir da suna na fasikanci bayan mutum ya yi imani, a dinga kiran shi da wani suna na banza na yafi. Allah ce duk wanda bai tuba ba akan irin wannan aikin, to wannan azzalimi ne. Saboda haka ku daina wato jifar wa'ansunku da suna wanda yake mari amfani, sunan da bai kawo zaman lafiya, suna na fasikanci, bayan kana mummuni. Wanda kake kira da wannan sunan shi ma musulmi ne, ɗan uwanka mummuni. Ku ji tsoron Allah fa. A nan muke kira ga hukuma, yana da kyau fa idan an ka ga abu ƙarami ne, to a yi ƙoƙari a ɗinke wannan ɓarkar, kar a yi wasa da ita. Yin wasa da ainihin abu ƙanƙani yakan sa ya zama babba. Mu ma Najeriya nan, muhimmin abin da yake ɓata Najeriya shine barin abubuwa ƙanana har su zo su addabi gwamnati, gwamnati ta kasa yadda za ta yi da su. Shine abin da ke ƙwaruwar Najeriya. To ya kamata ku tun kuna ganin abu yana ƙarami, kar a yi wasa da shi, a ɗauka kawai shirme ne. Ku sani fa akwai maƙiya, jiran suke wata ‘yar dama ko ƙalilan ce ta samu, su shiga cikin wannan damar don su yi amfani da abin da suke so su yi. Saboda haka gwamnati ta shiga a cikin wannan abin, ta yi maganin wannan abin. Wannan shine abu mafi alkhairi. Saboda haka a nan gurin muke addu'a, Allah ka zaunar da wannan ƙasar lafiya. Wa'annan wa'anda suke ganin za su kawo abubuwan ƙabilanci, Ubangiji Allah shirye su, Allah sa su gane, Allah sa kuma wannan abin da suka ɗauko yi, Allah tusa musu tausayi a cikin zukatansu, su gane ƙasarsu ƙasarsu ce. In sun ka ɓata ƙasarsu, ba su da wata ƙasa in ba ƙasarsu ba. Kuma ko an baka ƙasarka, wallahi a yanzu duniya babu abin da zaka tsinana ma kanka. Kwanda ka zauna da kai da ƴan uwanka musulmi kai zaman lafiya, shine mafi alkhairi a rayuwarka. Saboda haka Allah ba da zaman lafiya, Allah wadata wannan ƙasar, Allah kuma 'yan ƙasa Allah kai musu albarka, Allah ka yi mu ma 'yan ƙasar mu albarka, Allah ƙara mana haɗin kai, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu tsaro. Wa'anda suka addabe mu maƙiya Allah, Allah ka yi mana maganin su. Allah Ubangiji ka wadata mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ka karɓi numfashin mu da.